Babbar kotun tarayyar da ke birnin tarayya Abuja ta jaye kai da fata cewa sai Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Disu Kpotun ya kawo shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu. Ta ce batun da ya shafi maganar cewa hana ko aka a kawo shi, ya ce wannan ba doka ba ce. A don haka lallai ne Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya tabbatar da cewa ya kawo Mahmud Yakubu. To ko hakan zai yi koko a lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ga gwamnan jihar Gombe Ibrahim Dankwambo ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a Abeokuta. Ko me suka tattauna? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda yake takarar shugabancin ƙasar nan, ya ce shi ba dole kan mutum da ya shafi shugabancin ƙasar nan, kuma bai ɗaura aka ba, duk yadda Allah ya kasance to shi ba zai karɓa. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Kwaso Lamido ya ce jam'iyyar PDP ba za a canza mata suna ba, tana nan a matsayin jam'iyyar PDP. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 140 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin wannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake kin amincewa da kudirin sake fasalin dokar zaɓe ta shekarar 2018, inda ya ba da dalilansa da cewa sake fasalin na iya sauya tsari da kuma ka'idar aikin zaɓe a Najeriya. Rahotanni sun rawaito cewa wasu daga cikin bayanan sake fasalin dokar za su raunana ayyukan hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya yi fatali da batun sake fasalin dokar, wanda ke nuni da kin amfani da na'urar tantance masu kada ƙuri'a, wato card reader, a zaɓen shekara 2019, lamarin da masu fashin baki akan harkokin siyasa ke ganin cewa amfani da na'urar zai sa a yi zaɓen da babu magudi a cikinsa. Wannan da shine karo na biyu da shugaba Muhammadu Buhari ke kin amincewa da sake fasalin dokar zaɓe a Najeriya. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin majalisar dattawa, Sanata Ita Enang, ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya ki amincewa da sake fasalin dokar ne bisa wasu muhimman dalilai. Sai dai ya bayyana cewa an sake gabatar da wannan kuduri na sake fasalin dokar karo na uku a ranar 24 ga watan Yuli na shekara ta 2018, wanda har yanzu yake ajiye akan teburin shugaban ƙasa. Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ba da umarnin a yau hukumar gudanarwa da ayyukan rundunar 'yan sanda ta musamman da ke yaƙi da fashi da makami SARS garan bawul. Osinbajo ya umarci shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris ya gudanar da bincike tare da yi wa ma'aikata da kuma shugabannin 'yan sandan na sassauyi sauyi. Mukaddashin shugaban ƙasar ya ba da umarnin ne bayan korafe-korafen take haƙƙin bil'adam da aka yi wa rundunar yaƙi da masu fashi da makami, wato SARS. A cikin wata sanarwa da mai taimakawa mukaddashin shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai Laolu Akande ya fitar, ya ce duk wata rundunar da za ta fito bayan garan bawul ɗin za ta mai da hankali ne akan aiki da bayanan sirri da hanawa tare da gano fashi da makami da satar mutane da kuma kama waɗanda suka aikata irin waɗannan laifuffuka. Osinbajo ya umarci shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya ya tabbatar da cewa duk jami'an da za su kasance a cikin sabon rundunar su zama masu gudanar da ayyukansu ta hanyar mutunta dokokin ƙasa da kiyaye haƙƙin bil'adam na waɗanda ake zargi da aikata laifi. Tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, Sanata Godswill Akpabio, ya ce dole shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya bar majalisar dattawa idan har ana so a kori shi Akpabio daga majalisar. Sanata Akpabio, wanda ya bar mukamin sana shugaban marasa rinjaye a majalisar dattawa, ya bayyana manema labarai haka ne a Abuja. Rahotanni sun ambato Akpabio yana cewa idan wasu na neman a ayyana cewar babu kowa a kujerar mazaɓarsa ta majalisar saboda ya koma APC, dole ne Bukola Saraki da waɗanda suka bar jam'iyyar APC ma su bar kujerunsu a majalisar dattawa. Ya ce duk wanda ya bar jam'iyyar APC zuwa PDP za su ayyana kujerarsa a matsayin kujerar da babu kowa a kanta. A cikin 'yan kwanakin nan dai an yi guguwar sauya sheka a siyasar Najeriya kamar yadda aka yi gabanin zaɓuɓɓukan shekara ta 2015. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Sanata Ahmad Makarfi, ya ce idan har ya zama shugaban ƙasa zai sauya fasalin Najeriya. Makarfi ya yi wannan furci ne a garin Asaba na jihar Delta yayin da ya kai ziyarar ganawa da neman amincewar wakilan jam'iyyar sanar zama ɗan takarar jam'iyyar PDP. Sanatan ya ce tabbas babban abin da zai fi mai da hankali a kai shine sauya fasalin Najeriya, inda ya ce za a ba kowane yanki na Najeriya dama ta yadda ba za a samu wani ɓangare da zai riƙa korafin ana musguna masa ko nuna masa wariya ba. Makarfi ya kuma roƙi wakilan jam'iyyar su tabbatar sun zaɓi ɗan takarar da zai fidda jam'iyyar PDP daga kunya. Gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya jinjina wa Makarfi, sannan ya ce tabbas ɗan takara ne da ya san halin da Najeriya ke ciki kuma mutum ne da ke da gaskiya a cikin al'amuransa. Jam'iyyar PDP ta bayyana bankaɗo wata makarkaciyar da ta ce jam'iyyar APC da fadar shugaban ƙasa na shiryawa domin kama shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da mataimakinsa Ike Ekweremadu. A cewar jam'iyyar PDP, gwamnatin APC na shirin amfani da jami'an tsaro da hukumar EFCC wajen gayyatar Saraki da Ekweremadu, daga bisani kuma su tsare su. A cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Kola Ologbondiyan ya fitar, PDP ta yi zargin cewa buƙatar da gwamnati ta mika wa 'yan majalisun tarayya da su zama na musamman akan kasafin kuɗin hukumar zaɓe yana tattare da wata ɓoyayyar manufa.
Zargin na PDP dai ya zo ne bayan a makon da ya gabata a rufe ƙofar shiga zauren majalisa da jami'an tsaro na DSS suka yi ya janyo cece kuce a ciki da wajen Najeriya, lamarin da ya kai ga mukaddashin shugaban kasa Yemi Osinbajo korar shugaban hukumar Lawal Daura.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. An ga gwamnan jihar Gombe Ibrahim Dankwambo a gidan tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a Abeokuta. An ce ya isa gidan ne da misalin ƙarfe 1:02 na rana tare da 'yan tawagarsa, kuma sun kulle ƙofa tare da shi tsohon shugaban ƙasan sun yi kuskus. Ko mai suka tattauna? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Duk da yake an ce bai rasa nasaba da irin neman takarar shugabancin ƙasar nan da shi ma gwamnan jihar Gombe ke yi a halin yanzu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Idan za a iya tunawa, shugaban majalisar ta Bukola Saraki ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shi ma irin wannan ziyara a ranar Litinin da ta gabata. Daidai da ya fito bai faɗa wa 'yan Najeriya komai ba. Abin da ya ce wa 'yan Najeriya shine dama batun da ya shafi magana babban ɗakin karatu da aka buɗe na shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shine abin da ya kai Sarakin, amma ya faɗa musu duk wani abu da ya shafi maganar harkokin siyasa ba. To ko ma dai me kenan, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wannan babbar kotun tarayya da ke zamanta abin birnin tarayya Abuja ta dage kai da fata sai Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris Kpotun ya kawo shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu gaban kotun domin ya bayani filla-filla kan abin da ya faru, musamman dai a zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP da aka yi a jihar Anambra. Idan za a iya tunawa, waccan kotun ta ce lallai ne an bashi nan da 14 ga wannan wata, wato ranar Talatan nan kenan, Ibrahim Idris ya kawo shugaban ita kotun kana ya bayani, yayin da shi kuma ya garzaya zuwa kotun ɗaukaka ƙara, inda kotun ɗaukaka ƙara a ranar Litinin ta gabata ta ce lallai ne kar a kawo Mahmud Yakubu kan wancan doka. To koya tirka-tirkar hakan take yanzu haka, 'yan Najeriya za su jira su ga abin da zai faru. Shin Mahmud Yakubu zai gurfana a gaban kotun ko waccan kotun ɗaukaka ƙara ta riga ta yi wancan magana? Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce jam'iyyar PDP tana nan, ba kuma za a canza mata suna ba. Ya ce sauyawa jam'iyyar PDP suna wani abu ne daban, amma kamar da 'yan Najeriya suka san jam'iyyar PDP kuma irin sauye-sauyen da aka samu a cikin jam'iyyar PDP, to abu da ya kamata 'yan Najeriya za su rungume ta don tabbatar da cewa za ta kai su ga tudun mun tsira. Ya ce duk wani sauye-sauye da za a yi an riga yi a cikin jam'iyyar PDP, kuma duk waɗansu kurakurai da aka riga aka samu a jam'iyyar PDP a yanzu haka an riga an ɗaura, kuma 'yan Najeriya suna mararin ita jam'iyyar PDP domin su karɓe ta. To koya irin wayannan kalamai ke zuwa a halin yanzu, duk da yake akwai ƙorafe-ƙorafe da suke yi cewa akwai buƙatar a sauya ita jam'iyyar PDP suna domin ta sashi samun karɓuwa, ko hakan zai yiwu ko a'a, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Har ila yau a kan shugabancin mata a halin yanzu, kan batun da ya shafi baiwa mata yanci da kuma irin ci gaba da samu musamman bangarori da dama da kuma irin wakilci da ya kamata a ce sun yi musamman dai a majalisun dokoki na ƙasa. Hajiya Talatu Shehu ta ce a shirye take ta fito takara ta majalisar dattawa a jihar Kaduna, wato ma'ana Kaduna ta tsakiya, domin shugabanta da kuma wakiltar mutanen da ke yankin, domin ta ce wakilcin da ake a halin yanzu bai yi ba. Za ta fito ne a ƙarshen inuwar jam'iyyar PDP. Ga kuma abin da take cewa.
Akwai alaman haske domin abubuwa da suke faruwa da suka faru kuma da suke faruwa, insha Allahu ba za mu samu matsala ba a tabbatar cewa mun kwashe wannan kujera.
Hajiya, ba wannan ba ne karon ki na farko da fitowa takara a jam'iyyar hamayya, wato a jam'iyyar PDP. Shin kina ganin al'umman nan da zaki ke so ki wakilta a wannan ƙananan hukumomi guda bakwai na Kaduna ta tsakiya za su baki ƙuri'unsu ko a zaɓen 2019?
Sun bani da tunda na takarar general election 2015.
2015.
15. Kuma a yanzu zan ninke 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 abubuwa da suka yi mu. Za su bani goyon baya 100% domin cancanta suke so. Suna so mutane da za su je su zo su dawo su yi musu abin da ya kamata.
Idan Allah baki nasarar ɗarewa kan wannan kujera, me kike ganin cewa zaki ma al'umman ki wa'anda a yanzu hakan nan ba a yi musu ba?
Abin da za mu yi musu, mu ba za mu zo na muna cika baki ba. Za mu zo mu yi shi daban da yadda aka saba yin shi. Za mu zo ne mu wakilci al'umma gaba ɗaya, ba wai maganan jam'iyya ba, domin kuskuren da suke yi kenan. Tunda an zaɓe ka ko an zaɓe ku a ƙarƙashin wani jam'iyya ne, in ka riga ka kai can an zaɓe ka, ka zama na kowa. Ya kamata duk kowa ya amfana Da koma me za a yi, ba wai sai magana jam'iyya ba. Za mu zo mu yi shi da bambanci yadda aka saba yin shi, domin in ma in Allah ba mu dama a wani karon muna nema, ba mu za mu nema ba, sai dai mutane su neme mu su ce zo ki ci gaba.
Wannan takarar da kike a cikin jam'iyyar PDP, kina ganin cewa al'ummar da kike so za ki wakilta a wannan ƙananan hukumomi guda bakwai za su zaɓe ki kuwa, sakamakon kina jam'iyyar da ake ganin cewa wasu suna ganin cewa an riga an ɓata wannan jam'iyyar tun zaɓen 2015? Kina ganin al'ummar da kike so ki zaɓa, kike so ki wakilta, za su zaɓe ki ko a wannan jam'iyyar da kike ciki, Hajiya?
Kwarai kuwa, a yanzu ba maganar jam'iyya ba. Kuma in akwai kuskuren da aka yi baya, ai yanzu sun gani.
Me suka gani?
Da me aka yi? Sak aka yi, aka kwashi mutane aka zaɓe su ba wai don cancanta ba. Don haka nan kowa ya gane yanzu ba maganar jam'iyya ba ne ba. In kana ƙarƙashin kowace irin jam'iyya, in dai ka cancanci a zaɓe ka, wallahi za zaɓe ka. Kuma na gaya maka, za ku ga abin da zai faru a 2015 zai yi sauyi da abin da ya faru da.
Wasu za su iya cewa jam'iyyar AP dan jam'iyyar APC ne ke riƙe da wannan mukami a yanzu haka. Wasu za su iya cewa menene wannan dan jam'iyyar APC bai ma al'umma ba har da kike so al'umma su zaɓe ki, ke a matsayin ki na mace idan kika je za ki yi musu?
Mu dai ba mu sa abin da aka yi wa mutane ba.
Tsawon shekara 3
Ba mu gan shi ba. Ni ba wanda zai iya nuna mun yanzu. Ai mu ma na wakiltar mu ne. Ai ban ga abin da wani zai nuna mana ya ce ga abin da aka yi ba, bare mu ce an yi abin da ya kamata a yi.
Hajiya Talatu Shehu kenan, 'yar takarar ɗan majalisar dattawa a Kaduna ta Tsakiya, ke cewa lallai za ta fito takara kuma za ta yi wa mutanen ta aiki yadda ya kamata, domin tafiyar da ake a halin yanzu an saba wa ka'ida, domin akwai abubuwa dama da mutanen suka zaɓa amma ba su ga komai ba. Shi kuwa wani jigo a cikin jam'iyyar APC shi ma a jihar Kaduna, Umar Abdullahi Yaro, ya ce matakin da aka ɗauka kan tsohon shugaban hukumar DSS, wato Lawal Daura, abu ne mai kyawu, kuma ya nuna cewa ana kan ka'ida, domin duk abubuwan da aka saba ka'ida wannan gwamnati ba za ta amfani da shi ba.
Haka ake son gwamnati. Gwamnati ta zama mai adalci, gwamnati ta zama mai taimakon talaka, gwamnati ta zama mai taimakawa, gwamnati ta zama mai hukunta duk wani mai laifi, ko da wannan laifin, ko da wannan mutumin yana tare da wannan gwamnati ko yana ma wannan gwamnatin aiki. To ai shine hujjar. Idan mutum ya yi wani laifi ko aka kama shi da rashin gaskiya, ko da a cikin wannan gwamnatin yake, ya kamata a hukunta shi, ya kamata a bincike shi. To irin wannan da ake yi shine yake nuna wannan gwamnati ita ce gwamnati mai adalci, ba irin gwamnatin da muka samu baya ba wanda baka taba ji an hukunta wani wanda ke cikin gwamnatin ba.
Malam Umar, wasu za su iya cewa to mai ya bambanta wannan gwamnatin da wacce kuke nuna wa yatsa cewa ba a taɓa hukunta wani wanda ya aikata irin wa'annan laifin ba, sakamakon ana ganin cewa ai abin naku ana yin 'yan mowa ne da 'yan bowa.
Ina magana 'yan mowa da 'yan bowa? Wa'innan mutane biyu, bari ma in kira ma mutum biyu, da Babaci da shi Lawal Daura. Mutanen nan da su aka yi kamfen na Janaral Muhammadu Buhari, suna ma cikin kwamiti-kwamiti da aka kafa na kamfen ɗin nan. Amma ni da ya kama su da laifi, kaga ya kore su kuma ana kan musu hukunci. Saboda haka ai ita gwamnati haka take. Mutum ba za ka san halin shi ba sai ka bashi mulki. Saboda haka idan ka bashin, idan ka ga bai da gaskiya, sai ka cire shi, sai ka kawo mai gaskiya. To akasarin da su wannan jam'iyya ta baya suka samu kenan, da kare da akuya da kaza da kowa an hada an bashi kowa ya abin da ya ga dama, aka dinga wahalar da mu.
Amma Malam Umar, wasu za su iya cewa ai a wannan gwamnatin babu abin da ya sauya, sakamakon ana ganin wannan kora da aka wa shi Babachir kamar yadda ka faɗi, da kuma shi Lawan Daura, ai har zuwa yanzu ba a ga wani irin hukunci da aka musu ba, sakamakon ana ganin cewa da 'yan adawa ne ko waɗanda ake ganin cewa ba sa wa wannan suna ma wannan gwamnatin takulkuli, da kaji su yanzu haka a gidajen yari an ce an yanke musu hukunci. Amma a wannan gabai ba haka aka yi ba, ko ina dalili?
Ai baban gida, duk wanda ya san bincike Ya kuma san hukunci. Ba a taɓa yin shi rana ɗaya ba. In kai wannan, kayi zalunci.
Amma wayanda ake wa a baya, wayanda aka wa a baya, kamar su James Ibori da su tsohon gwamnan Plateau, duk yanzu haka an ga suna gidajen yari.
Ai shi case ɗin gwamnan Plateau sai da ya shekara 3 ana binciken shi. James Ibori fa, ka duba a Ingila, sai da ya shekara wajen 4 ma kafin a yanke mishi hukunci. Kafin ai ba a yanke hukunci a rana ɗaya, ka yi zalunci kenan.
Amma
duk mutumin da zaka yanke ma hukunci, sai ka bincika ka tabbatar babu wani doubt cewa ya yi wannan abu. In ba haka ba, ka cuce shi, ka zalunce shi, kuma wannan zaluncin da ka mishi zai taba har iyalin shi. Saboda haka sai ka tabbatar da bincike. Yanzu muna kan bincike ne.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke wani albarkacin bakinsa kan sallamar da aka yi wa shugaban hukumar DSS, wato Lawal Daura. Wata 'yar jam'iyyar PDP daga Jaba ta ce yanzu haka za ta tsaya takarar ɗan majalisar dokoki ta jihar Kaduna daga wannan yanki domin kare haƙƙin mata da kuma sauran jama'a da ake wakilci a wajen. Ta ce za su yi haka ne domin cewa matan da suke yankin da kuma za gaba ɗaya su san cewa ana musu wakilci. Ba wata bace illa Larai Ishaku, ga kuma abin da take cewa.
Wannan magana.
Ina da hujjan wannan magana, ƙwace suka yi.
Bayan irin gagarumin ƙuri'u da aka al'umma suka ba su?
Ina, ba al'umma suka ba, suka dai ba ma kansu. Wannan yana cikin ƙarfin da zan ce gwamnati tana da ƙarfi ta yi wannan abu, domin takarar zaɓen da aka yi na ciyamomi yana within jurisdiction ɗin gwamna ne. Amma idan Allah ya yarda, na zaɓe da za a yi 2019, wannan na INEC ne, a nan ne za a sani ko APC na da ƙarfi a kudanci. Mu APC, zaɓen ma da aka yi 2015 bata ci kudanci ba, bata ci kudanci ba.
So yanzu kina ganin cewa kenan al'umma ku dai sun ji sun gamsu kuma cewa ke ce wacce zaki je ki wakilce su a wannan majalisa kenan ta jihar Kaduna?
Idan Allah ya yarda.
Yanzu idan Allah ya baki nasara, kina ganin wani irin ababe zaki kawo ma al'umman ki domin cewa ki ga kin daɗaɗa masa rayuwa, ababen da kuke zargin cewa ba a kawo muku ba a da, ke in har kika je zaki kawo musu, kamar me da me kenan misali?
To, na ɗaya zan ce idan za ka nemi takarar zuwa majalisa, ko na ƙasa ko na jiha, bai kamata ka je ka gaya ma jama'a za ka musu hanya, za ka musu wuta, za ka kawo ruwa ba, domin ba aikin ɗan majalisa ba ne ya kawo hanya, ya kawo wuta, ya kawo ko ruwa da sauransu. Aikin ɗan majalisa shine ya je ya sponsoring bill, ya supporting legislator ɗin da wani ɗan majalisa ma zai kawo. Amma a ofishinka na ɗan majalisa za ka je ka lobbying, ka kwantar da murya, ka nemi alfarma gurin ministries da haddashi mai girma gwamna. Idan ka nemi alfarma sai a kawo maka. Amma ni a 'yar takara, sannan kuma a matsayina a ya mace, abu ɗaya da nake fahariya idan Allah ya sa na je shine compulsory education na girl child, ba a Jaba kaɗai ba, a kudancin Kaduna da kuma Kaduna State.
Wato zaki ƙoƙarin ganin cewa mata sun samu ingantaccen ilimi na zamani.
Eh, domin za mu mai da shi ya zama compulsory ne, ya mace dole ne sai kin yi har secondary school level. Za ka ga yawanci kaga 'yan mata ana secondary, JSS 1, 2, 3, kaga an ce yarinya ta bar makaranta ta koma tana sai da gyada, tana sai da rake, ta koma aikin restaurant. To kaga duk shi yasa mu 'yan kudu suka fi mu ƙarfi. Idan aka fito kaga 'ya'yansu in aka je gasa, kaga su ne suke cin na farko duk inda aka je. Mu kuma a arewa sai kaga mu ana nan ana danne mu. Sai dai kaga an ɗauki mata a arewa ana samu ne muna zuwa kamfen, a ba mu 1,000, a ba mu magi, a ba mu gishiri.
Larai Ishaku kenan, 'yar jam'iyyar PDP da ke rajin fitowa takara na majalisar dokoki a jihar Kaduna, wanda ce za ta kare haƙƙin mata da kuma wanda ake wakilci a wannan ɓangare. Shi kuwa Alkasim Sa'id ya ce kalaman da wani ya je na faɗa kan batun da ya shafi maganar masu haya da babura a jihar Kaduna abu ne da ya kamata a lura da kyawu, domin irin abubuwan da ya faɗa abubuwa ne kawai na san rai kuma na siyasa, amma gaskiyar abin ga ta nan.
Na ji wani tsohon korarren shugaban karamar hukuma wanda yake nan jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wanda ya fito a wannan karamar hukuma, wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya bashi dama ya riƙe wannan karamar hukuma ya kasa, yake gaza gani na gani yadda mulkin gwamnatin jihar Kaduna yake tafiya. Abin da ya sa na ce maka haka, na ji ya kawo wata magana ta maganar dokar acaba a jihar Kaduna. Wannan maganar dokar acaba a jihar Kaduna, duk ɗan Najeriya ya san jam'iyyar PDP ita ce ta.
Ta kawo dokar hana acaɓa. Kuma dangane da yake magana wannan, kamar yana ihu ne yana caka ma kan shoka. Mutanen da yake tare da su, su ne suka hana acaɓa a jihar Kaduna. A lokacin da aka hana acaɓa a jihar Kaduna, ba ma acaɓa kawai aka hana ba, hatta mashin ɗinka na kanka an hana ka ka goye iyalanka ka kai su unguwa, an hana ka ka goye 'ya'yanka ka kai su makaranta. In ba zan manta ba, a lokacin ne gwamnan da ya fito daga jam'iyyarsu da suka koma suke ganin cewa santsi ya kwashe su, gwamnan da ya fito daga wannan jam'iyya a matsayin shi na shugaba shine ya fito ya ce idan ka goye ko matarka ce ko mahaifinka ko wane ne ko alungu ne, Allah ya isa. Ya kamata mutanen nan, idan za ka yi adawa, ka fito a kafa maganan da hankali zai ɗauka, saboda irin wannan abubuwan. Yanzu gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta wannan doka ne fa, ta ce manyan tituna wayanda suke da haɗari, wayannan masu mashina su daina hawa, amma lungu da sabo a jihar Kaduna, dan a sauƙaƙa sufuri, an ba masu mashinan nan dama suna ɗaukan al'umma suna shiga da su lunguna da saƙuna. Amma bai kamata a matsayinka na wanda kake maganar adawar siyasa ka ɗauki irin wannan magana ka mai da ita magana ta siyasa ba, saboda wannan abun jam'iyyar PDP ita ta kawo wannan doka. Idan akwai wata illa, jam'iyyar PDP ita ta haifar da illa. Jam'iyyar APC babu abin da sai sauƙaƙa dokan nan. Jam'iyyar PDP ita ta kawo doka hana acaɓa, kuma ita ta kawo dokan hana hawa mashin ƙarfe 9 a jihar Kaduna. Saboda haka al'umma sun riga sun san wannan abun, kuma ya kamata al'umma su gane cewa mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari da Malam Nasiru Ahmad El Rufai, irin wannan hasadan babu abin da za ta yi masu. Saboda abin da muke jira da jam'iyyar PDP, wa'annan taron yuyuyu da suka fito 'yan takara kusan mutum 20, 'yan a fasa kowa ya rasa, muna jira ne kawai a primary election. Al'ummar Najeriya su kwantar da hankalinsu, za su ga mutanen nan sun watse kamar yadda kowa biyan buƙatar kanshi ne ya kawo shi, ba biyan buƙatar al'ummar Najeriya ba. Saboda haka muna sa ido ne mu gani. Mun tabbatar da cewa wannan taron yuyuyu babu inda zai kai wa'annan mutane, ballantana su samu gadar da za su taka su ci gaba da azabtar da al'ummar Najeriya.
Alkasim Sa'id kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Na'anga Ahmad TJ, inda yake cewa 'yan Najeriya ana yaudaran ku, ku yi nazari sosai. Abin da ya jam'iyyar APC shi ya jam'iyyar PDP, suna ne kawai daban, babu wani ɗan siyasa mai gaskiya. Ku duba, ku tace, ku daldale, kada ku bari a yi muku sakiyar da babu ruwa. Ku jajirce kafin ku tura ƙuri'a ku. Sako daga Ahmad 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 Gangaren Jos. Shafa Kefi, jihar Nasarawan Najeriya, shigowa ya da wani zance daban, inda yake cewa Allah ya yi gaskiya, ya ce abin da ya baka tsoro wata rana zai baka tausayi. Dalili na kuwa shine siyasar Najeriya ya zama wasan yara. Fata na mu dai Allah ya bamu shugabanni na gari masu jin tsoron Allah. Ubangiji ya bamu lafiya da zama lafiya. Sako daga Shafa Kefi, Magaji Danya Musa na Amina mai zinariya. Shi ko Faruk Umar Dan Mama cewa ya kamata talakawan Najeriya ku yi hankali, kada ku sake zaɓen tumun dare, domin kowane dan siyasa na ƙwarai da mugu da ke Abuja yanzu ya dawo ƙauye, suna gari gari yana raba kuɗi ga talakawa domin su sake zaɓar su. Kamata yi ku yi hankali, a ra'ayin Faruk Umar Dan Mana. Shi kuma Huda Awal cewa ya gaskiya dokin ƙarfe. Da wannan nake yaba wa mataimakin shugaban ƙasa na koran da ya yi wa shugaban hukumar DSS, wato Lawan Daura, ya yi daidai, domin kuwa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Fatan za a ci gaba da ɗaukan mataki akan duk wanda aka samu da yi wa Najeriya zagon ƙasa, domin ya zama darasi ga 'yan baya. Daga naku har kullum Awal Hudu, cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Shi ko Sule A Sule da ajiyan zuciya fara ce sai ci gaba da cewa jam'iyyar APC na nuna wa Najeriya ta fi ƙarfin su a zaɓen 2019, sai mu zaɓi PDP kawai. Mu kam Najeriya sai turaken Adamawa Alhaji Dr. Atiku Abubakar. Sako daga Sule A Sule, jihar Taraban Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kaucewa ƙwarin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin ƙorafe-ƙorafen ku.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.